Da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Lafiya Kowa Na So, wato As-Sahha Marjuwa Inda Kullan Nas, wanda ni Jamila Isa nake gabatar da wannan shirin. A tare da ni akwai Malam Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Health Center da ke Ɗaurayi. Wato za mu ci gaba da tattaunawa ta inda muka tsaya a wancan makon, da fatan kuna bibiye da mu. Mun shigo muna tattaunawa a maudu'i mai mahimmanci, wato masakinul jinni. Amma kafin mu ɗaura a cikin shirin, ku dakace mu. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في قناة عرب هوسا TV.
مرحبا بكم في سلسلة حفلاتنا.
والله هذا الحفل يسعدني، وهو يعني صورة مشرفة، وربما لا أجد مثلها في بلدي مصر، أجد هنا الأفضل.
ومن الرياضة، قائمة لاعبي نيجيريا للمشاركة في كأس أمم أفريقيا.
قيود جديدة بألمانيا على منع الخروج على احتفال العام الجديد لكبح أوميكرون.
عرب هوسا TV، العالم بين يديك. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, kuma ina muku fatan alkhairi a wannan wata mai girma, wato watan azumi. A yau dai za mu ci gaba daga inda muka tsaya, wato masakinan jinni za mu yi bayani akai, cikakken bayani. Ku kasance tare da mu domin wannan shiri yana da muhimmanci. In Allah ya yarda, wannan lafiyar da muke nema za mu same ta a cikin wannan shiri da yardar Allah. Ku kasance da mu. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa masu kallon wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda aka ji mai gabatarwa ta faɗa cewa wancan karo mun fara yin bayani akan masakinul jinni, gurin zaman aljanu. Amma mun yi dogon bayani akan, mun tsaya akan amirul baiti, aljani wanda ke zaune a cikin gida. Mun faɗi irin illar da yake yi. Wasu gidajen ma ikan yiwu ba sa ma zaunuwa saboda aljanu sun mamaye su. Kila ma in ka shiga ka mutu, ko in ka shiga ka cutu, har mutuwa. Kwarai da gaske, akwai gidaje da yawa inda in ka shiga za ka mutu. To duk dai mun ba da misali a wancan mako din. To har yanzu zamu ci gaba da dai wannan masakil jinni, wanda daga cikin masakil jinni akwai sadahul baiti, rufin gida.
Sathal bait.
Ai sadahul bait, akan samu aljanu a cikin rufin kwano ko cikin silin haka.
Wato ƙarƙashin silin.
Kwarai kuwa, ko akan rufin kwano suka mai shi gurin zaman su. Wa masakin mahajura, da kuma gidaje wanda ba kowa, kamar kangwaye. Masakin harbana haka, guraje wanda yake mahajura inda ba kowa, kamar gidajen da ba a gama ginin su ba kuma ba kowa a gurin, to sukan zo su yi sansani a gurin su zaman su. Wafil juhur, da kuma a cikin ramuka, a cikin rami.
Rami kamar wani irin, malam?
Rami dai haka, kamar rami na bera ko rami na a gona ko ma wani irin rami ne haka. Ko da bera ne ya yi ramin, to aljan ma zai shiga ya zauna. Ko kuma rami irin na shadda na banɗaki ko rami na rijiya, za su shiga su makakale a ciki su zaman su. Ma damar rami ne haka. Lizalika nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min an nabula fi juhri. Wannan ko shi sa ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam ya hana mu kada mu yi fitsari fi juhuri, a cikin rami. Manzo ya hana ka yi fitsari a cikin rami. Li'annaha masakinul jinni, domin gurin zaman aljanu ne. To amma mutane ba ruwansu. Wani kawai sai ya samu rami a gona sai ce zai fitsari.
A rashin sani ne, malam. Yanzu kaga ai da yake an fara sani, wani rashin ni ma yanzu a gunka na ji maganar ramin nan ma.
Innaha masakinul jinni, ga hadisi ma.
Eh, gaskiya ga hadisi cikakke ma.
Kar ɗayan ku yayi bawali a cikin rami, li'annaha masakinul jinni, gurin zaman aljanu ne. In zan ba yan uwa misali, na taɓa samun mutumin da yake ta fama da soshe-soshe a jikinsa. Ya yi ta yawon asibiti ko ina susa, har sai ya samu dutse ma.
Irin dutsen nan na goge ya kaushi shi yake samu, da kuma brush, babban brush fa, ya riƙa goga jikin saboda ƙaiƙayi. Ƙaiƙayi ya rufe shi. Aka yi ta yawon asibiti, aka yi ta yawo, aka yi ta yawo, bai samu sauƙi ba. Ƙarshe da dai mutumin da ya zo same mu, muka bincike shi, ashe aljani ne yake sa masa wannan ƙaiƙayin jiki. Kuma aljani mun same shi. Kai, me ya alaƙa ka da wannan bawan Allah? Wannan bayan mun karanta ruƙuya kenan ba. Me ya alaƙa ka da wannan bawan Allah? Malam, fitsari ya yi mana cikin kayayyakin mu, fitsari ya yi mana, ya yi mana wulaƙanci, ya yi mana bauli a cikin inda muke zaune. Na ce ina ne? Ya ce a cikin rami muke, a rami muke zaune kawai kawai yi mana fitsari. Kuma kawai ya makuri ne ma, kawai tausaya masa muka yi, muka sa masa wannan ƙaiƙayin. Amma da za mu kashe masa ma gabansa ne ma, za mu kashe masa al'aurarsa ne ma. Ka ga wanda ya hana, sai mun nuna wani ɗan uwansa ya ce kar a yi. Amma sai muka fesa masa wannan ƙaiƙayin. Ya kuke ƙaiƙayin? Suka ce hurawa muke da bakinmu, da bakinmu muke hura masa wannan ƙaiƙayin. Duk inda aka je ba za a warke ba. Har sai da muka yi musu wa'azi, muka sallame su, sai Fatan ma har ta yi baki, ya ta yi baki wulik da kuraje saboda yawan susa da guje-guje.
sannan suka ya samu lafiya. Lalle bil adama yana kai kan shi.
Ai bil adam a cikin haka. To hajiya, hijabin da ke tsakanin da su ko shi ne ambaton Allah.
Allah, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai ko shi da yawan na faɗan a cikin rami da ya ta'awizi, misali ya ce a'udhu billahi minash shaitani ko kuma bismillah misali, in dai zaka ambaci Allah, to ko zaka samu hijabi tsakaninka da su shedanun aljanu. Amma da maka ambaci Allah, to ma'aikin Allah ya hani Eh, nan ya abu na cikin rami.
na rami.
Sannan akwai suna zama kuma a cikin fauƙar jibal, akan duwatsu.
duwatsu,
Misali kamar dutse babba, mu ce misali kamar irin dutsen Goron Dutse, irin dutsen Dala, irin su dutsen na Abuja, ya sunansa dutsen Abuja ɗin,
wannan dutsen, eh, na sani.
Da sauran duwatsu dai haka da ke kinga misali kamar ƙasar Saudiya akwai duwatsu.
Akwai duwatsu.
Ko ina dutse, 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 ko ina ginin ma akan dutse yake. To wannan kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa a ƙasar Saudiya, hajiya, yanzu aljanu sun samu gindin zama.
Sosai.
Kashi kashi in kika raba ciwukan da ke damun mutane a Saudiya, to shafan aljanu ya fi yawa. Amma ba a ganewa. A yi ta yawo asibitoci, a yi ta yawo asibiti, ki ga ba a warke ba.
Ba a warkewa.
A je asibiti a yi wannan, a yi wannan, ba a warke ba. Ko ciwo ije ya dawo, ije ya dawo, ije ya dawo. Mu da muke zuwa ƙasar muke taimaka al'umma, muna ganin wannan, muna ganin wannan musibar. Akwai lokacin da na taɓa zuwa Saudiya, aka kama wata yarinya. Yarinyar nan ba dama ta sha ruwa a jikin roba, ruwan roba, wai sai dai a zuba mata cikin kasa, amma ba dama ta riƙe roba. A'a, ba dama ta sha a cikin kasa kai, sai dai roba. Ba dama a zuba a kasa.
Ba za ta sha a kasa ba.
Idan aka zuba mata ruwa a kasa, in ta kama ruwan za ta faɗi, za a make ta, ta faɗi ta suma. Sai dai ta riƙe roban baki haka ta sha haka. Sannan yarinyar nan lafiyar ta kalau, hajiya, amma ba dama ta miƙe tsaye, sai dai ta yi rarrafe ta shiga hammam, ta rarrafe ta dawo, rarrafe fa ta ja irin na yara ƙanana. Kuma ita budurwa ce yar shekara 25.
Da ba haka aka haife ta ba.
Amma ba haka haife ta, lafiyar ta kalau. Ba dama in ta miƙe tsaye za a make ta. In ta sha ruwa a cikin kasa za a make Ta suma.
Za a make ta.
Haka aka kama ita, na ganta, haka aka kama ita. Ni na fara ba ta ruwa ta sha a kasa. Hannun yana rawa haka na ba ta ruwa, hannun ce sai an sha, hannun yana rawa haka. Ta ce sai fa an sha ruwan nan fa, kuma in zube za a sha duka. Yana rawa haka a haka har ta gama shan ruwa. Na ce kuma ta miƙe tsaye. Ta miƙe, kuma ta miƙe tsayen, ta yi tafiya har ta hau dirja na bene ta dawo, ta hau ta dawo kan dirja ta dawo. Sai ka ta mamaki, tun da aka haife ta ba ta miƙe tsaye ba. Daga ta miƙe za a make Za a make ta.
Za a make ta ta faɗi.
Daga ta sha ruwa za a make ta. To aljini ne. To aljini na shi ma na kama shi. Da yi masa magana, ina ka same ta? Ya ce a nan aka zo aka same su. A nan aka zo aka same su a gidan.
Gidansu ne aka zo aka kankare, aka kwakule, aka gini. Wannan shi ta suka ci kuma ya za su yi su ɗauki fansa, shi suka riƙe wannan yarinya.
Don su rama tun daga shi sun sa iyayen su wahala.
Suka riƙe wannan yarinya. Shi ma uban suka taɓa shi. Duk abin da ya shigo hannunsa zai lalace. Dukkanin abin da ya zo hannunsa zai lalace. Suka ce to duk mu ne malam muka yi. Saboda me za a kwakule mana inda muke zaune a ce za a yi gida? Saboda haka aljanu suna zama fauƙal jibal, akan duwar watsu. Amma menene hijabi tsakaninmu da su? Ambaton Allah.
To yanzu kamar misali malam, wani guri ne kamar da dutse kana so ka yi gini, kenan ana nufin in kafin a yi ginin a faro shi da addu'a tun asali ko?
Ba sai gurin dutse ba, duk inda za ka yi gini ko ma ina ne akwai bukatun ka ambaci Allah.
Kafin a so.
Bayan an gama ginin akwai bukatan a je a sauke Alkur'ani, a karanta Alkur'ani, a karanta Ayatul Kursiyu da niyan koran shedanu.
Kafin ma a fara.
Da niyan koran su. An san dama ana yi ai da niyan ibada ko?
Eh, ana yi sosai.
To kuma ai da niyan kora. Misali ai mu muke karanta ruƙuya.
Eh, haka.
Dan yaƙi da aljanu ko? Misali. To ai karatun Qur'ani ai ibada ne.
Gaskiya.
Ko? To amma idan ka karanta wannan ayatul ruqya da niyan koran aljan ko da niyan ka azabtar da shi, sai ki ga ya girgiza, ya girgiza, ya fara ihu saboda konewa yake yi. Da haka da niyya, innamal a'malu binniyat.
Gaskiya.
Innamal a'malu Binniyat.
binniyat.
Da niyya zaka yi. Da niyyan koransu, a sauke Alkur'ani, a karanta Bakara da niyyan koransu. An san dama ana yi da niyyar ibada. To wannan kuma ya zama da niyyan koran shaidanu.
Kowanne iri ne.
Yawwa. Shi yanzu a kore su. Saboda haka idan aka sauke Qur'ani a gida da niyyan koransu za su koru. Idan aka karanta Ayatul Kursi da niyyan koransu za su koru. Idan ma ana karanta Bakara a cikin gida mafi karanci duk wata, shi ma aljan baya iya zama a wannan gidan.
To yanzu misali malam, wasu kuma sai kaga suna sawa kamar a rediyo haka suna ji, shi ma ɗaya ne?
Duk yayi, in dai da ni ƙwarai ƙwarai duk yayi, in dai da niyyan koransu ne yayi. Ai shi Iblis baya jituwa da duk inda Qur'ani yake. Ba sa zama. Musamman ayatul kursi. Ma Allah ya ce innaha ma'radatun min shaytani. Ita kaman guduma ce na koran shaytan. Za mu zo kan wannan bayani. Insha Allah. To wannan shine masakin jinni hajiya. Sannan akwai alqarin min aljinni. Alqarinu Min aljinni.
min aljinni.
Alqarin shine wanda kowane ɗan adam yake da aljani a jikinsa, wanda Allah ta'ala ya wakala shi da shi, kamar yadda aka wakala maka mala'iku, haka aka wakalta maka wannan aljini suna banka.
Tare da kai suke.
Wata rana ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam yana magana da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Tace ma'aikin Allah lokacin da ka fita fa akhadhatni gira, sai kishi ya kama ni. Na bayanka. Na bayanka. Yace yanzu ke, in ma'aikin Allah bai ce yanzu ke ma kina da kishi? Ce tace Rasulullah mali la ya ghari misluka. Wace ce ni da ba zai kishi mutum irin ka ba?
Gaskiya ne.
Sai baki Allah ce afa akhadhaka shaydanuki, ko dai shaydanin ki ne ke zuga ki? Tace Rasulullah ama i shaytan, yanzu ni ina jita. Sai ce ƙwarai kuwa, tace ƙwarai wa ma ake shaytan kina da shi. Tace ai li kulli, sai maki Allah ce li kulli insanin shaytan, kowane mutum akwai shaydanin aljini a jikinsa. Tace hata anta, tace hata ana, hatta ana, ni kaina ma'aikin Allah, ni kaina akwai aljan a jikina. Sai ce illa annani a anani Allahu alaihi fa aslama, amma ni Allah ya taimake ni, ni na ya musulunta, fala ya amurani illa bi khairin, baya bani umarnin komai sai na alkhairi, ya musulunta. To hajiya li kulli insanin qarinin min aljinni wa qarinin min malaika.
Wato shi wannan qarinin ba rabuwa ake da shi ba tunda tare.
Tare da shi.
To in mutum ya haɗu da mai cutar da shi fa?
Yadda kake haka zai kasance shi. Yadda kake haka zai kasance. Idan ka zama mutumin kirki salihi, to za ka rinjaye shi. Shi ma ya zo na kirki. In ka zama mutumin banza, zai ziga ka kai ta aikata jarima.
In ka zama mutumin banza, to zai taimaka maka.
Zai taimaka maka duk dai inda ka kama nan yanki yana tare da kai.
Zai taimaka maka kai ta aikata jarima, baka ganin, baka jin kunyan kowa, baka jin kunyan mutane, baka jin kunyan Allah. Shi zai zuga ka, ta zuga ka, ya sa maka sha'awai sha'awai, ya sa maka bukatu bukatu, ya sa maka tun da damar haka kake, damar ɗabi'anka ne. Amma idan ka zama mai ambaton Allah ko da yaushe, ka zama mai yawan istighfari, ka zama mutumin kirki, ka zama salihi, ka zama bawan Allah nagari, ka zama muta'abbidi, sai ka rinjaye shi, shi ma sai ya musulunta. Kwatankwacin yadda na ma'aikin Allah shi ma ya musulunta, ya ce fala ya amurni illa bi khairin.
Wato su yawancin su, malam, wato kenan ba musulmi bane suke tare da mutane.
To zaman jin ƙwarai da gaske.
Sai daga baya in ibadar ka ta yi wa sai
yadda kake, tun da su da man can, tun daga can asali ai da man shaidan ai abokin gaba ne.
Ko gaskiya.
Daman can shaidani ai abokin gaban
tun da ya ɗau alƙawari ya ce sai ya samu dumun.
Yawwa, la aghwayannahum ajma'in, la aghwayannahum ajma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Sai na durmuyar da su, sai dai bayunka na gargaru da suka fi ƙarfi na. Haka ya gaya Allah ba kai tsaye ya gaya Allah haka.
Gaskiya.
Yace to kaje da kai da su, duk wanda ya fanɗare mun tanadar muku azaban ba mai tsanani. Saboda ka shi da wancan abokin gaba ne.
To malam,
To wannan alƙarinul asali.
Kafin mu shiga wani wajen, bari mu je mu ɗan ƙaramin hutu.
To insha Allah.
Sai mu dawo.
To.
Masu kallon mu, ina fatan kuna biye da mu kuma kun ga yadda tattaunawa mu take kasancewa, domin wannan tattaunawa ce mai mahimmancin gaske. Ina fatan kuna kusa kuma kar ku yi nisa daga akwatin talabijin, ku jira mu, za mu fita ɗan wani ƙaramin hutu mu dawo. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في قناة عرب هوسا TV.
مرحبا بكم في سلسلة حفلاتنا.
والله هذا الحفل يسعدني، وهو يعني صورة مشرفة، وربما لا أجد مثلها في بلدي مصر، أجد هنا الأفضل.
ومن الرياضة، قائمة لاعبي نيجيريا للمشاركة في كأس أمم أفريقيا.
قيود جديدة بألمانيا على منع الخروج على احتفال العام الجديد لكبح أوميكرون.
عرب هوسا TV، العالم بين يديك.
Jama'a masu kallon mu a wannan tasha tamu ta musamman ta Arab Hausa TV. Ga wata dama ta samu ga masu son tallata hajojinsu da ma bukukuwa, tarukan maulidi, bita da ma sauran taruka da shagulgula. Idan kuna buƙatar a haska muku ɗaya daga cikin waɗannan tarukan akan tauraron mu na ɗan adam ko kuma shafinmu na YouTube, ko kuma idan kuna buƙatar a baku bidiyon kai tsaye, za ku iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu ta +234 803060355 2. Za ku iya bibiyar mu a www.arabhausatv.com. Arab Hausa TV, al'alam baina yadai.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirinmu na lafiya kowa na so. Wato as-saha marjuwa li kullin nas. Bara mu koma gurin malam domin mu ji cikakken bayani akan masakin aljinni.
To alhamdulillah, yan uwa, barkamu da dawowa.
Barka da dawowa.
Idan an ji bayanin mu na alqarinul asli, alqarin min aljinni, an ji bayanin sa.
Yawwa.
To yanzu kuma za mu fada wajen diyanatul jinni.
To.
Menene addinin aljanu?
A gaskiya masu kallon mu, barin ƙara koma musu wannan abu. Wannan magana gaskiya tana da muhimmanci, saboda ina ganin a cikin shirye-shirye ban taɓa samun wanda za a zo a fayyace maka aljani, a fayyace shi, a ganar da kai ma shi waye shi, kamar wannan yanzu da muke je a gurin malam. Gaskiya kar ku yi wasa, ku kasance da mu.
To alhamdulillah, yan uwa, diyanatul jinni.
Diyanatul jinni, addinan su.
Aka ce aljinnu minhumul muslim wa minhumul kafir, minhumul fajir wa minhumul asi. Aljanu a cikinsu akwai al-muslim, akwai kuma kafiri, akwai musulmi, akwai kafiri. Sannan akwai fajiri, akwai kuma mai sabo. Wa qad qala Allahu azza wa jalla ala lisanihim. Allah ta'ala ya faɗa akan harshen su inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa anna minna Salihuna wa minna duna zalika kunna tara'iqa qidada. A tara'iqa muta'addida, ma'ana mu aljanu minna salihuna, daga cikin mu akwai na kirki na gargaru, wa minna duna zalika, sannan akwai na banza daga cikin mu. Kunna tara'iqa qidada, mu ma ɗariƙu ne kashi kashi, mu ma dangi ne kashi kashi. A tara'ika muta'addida, ɗariƙu ne kashi kashi. Wa ara'un mukhtalifa, mu ma ra'ayuka ne da mu kashi kashi, kamar yadda bani adama suke kashi kashi, ƙungiya ƙungiya. Ara'un mukhtalifa, tara'ika qidada, mu ma haka muke, in ji aljanu. Minhum falasifa, daga cikinsu akwai falasifa. Wa minhum zanadiqa, daga cikinsu akwai zindiƙai marasa addini. Wa minhum jahamiyya, daga cikinsu akwai ƙungiyar jahamiyya. Wa minhum sufiyya ahlus sunna, daga cikinsu akwai sufaye mabiya sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kin san asalin ahlus sunna, kalmar ahlus sunna sufaye kenan. As-sufiyya hum ahlus sunna. Duk inda sufaye suke, su ne ahlus sunna. Daga baya ne aka samu wasu ƙungiyoyi daban-daban suka fanɗare kuma suka ba kansu wannan suna, suka ari wannan suna, suka yafa wa kansu. Wasu ma sun yafa wa kansu wannan suna kuma suna yin ta'addanci, suna yin yaƙe-yaƙe, su kai hari a masallaci, su kai hari a coci, su kai hari a kasuwa, su kai hari a gari, su ƙona gari, su ƙona wannan, kuma duk da sunan ahlus sunna, da sunan sunna kuma duk da haka. To kin ga wannan ai rudami ne.
Gaskiya ne.
Amma asalin ahlus sunna su ne sufiya.
Sufiya.
Da haka su suka ce wa minhum sufiya ahlus sunna, daga cikin su akwai sufiya ahlus sunna, masu bin sunna ma'aikin Allah. Wa minhum ahluz zaigi wa dalala, sannan akwai batattu daga cikin su. Wa qala azza wa jalla anhum aidan, Allah ta'ala ma yayi magana akan su, ya ce wa anna minal muslimuna wa minal qasiduna. Daga cikin mu akwai musulmai kuma akwai wanda ba musulmi ba. Ai ma'ana minal muslim wa minal fajir, daga cikin mu akwai musulmi na kirki kuma akwai fajirai. Wannan shine diyanatul jinni. A cikin su akwai musulmi, akwai fasikai, akwai fajirai, akwai kafirai, akwai falasifa, akwai zanadiqa, akwai sufiya ahlus sunna, sannan akwai fajirai.
To malam, kamar
Akwai ahlul zaigi wa dalal duk a cikin su.
Fajirai kamar da Hausa me fajir?
Fajirci shine ma'ana saban Allah.
Ah, masu Na gane.
Fanɗarewa dokan Allah. Su ne fajirai kenan. Fajirci, in kin ce fajirci, ma'ana masu fanɗarewa dokokin Allah ta'ala, ba sa bin dokan Allah.
Zanadiqa.
Zanadika su ne marasa addini.
Eh, ba su da addini.
Zindiki shine wanda ba shi da addini kwata-kwata, la musulunci wala
Mulhid kenan shi bai na gane, na gane, Na gane.
Mulhid, yawa, mulhid, yawa, zindiq. Shine la dina lahu, ba shi da addini. To su ma da duk akwai a cikin su. Saboda su ma ma'amuruna, ana ba su umarni da hani kamar yadda ake ba bani adam umarni da hani. Ma'amuruna wa manhiyuna kuma su aljannu kenan. Akwai umarni akan su, akwai hani akan su. A to shi sa Allah ta'ala ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in.
Gaskiya.
Za mu cika wutar jahannama da aljanu da mutane.
Haka yake. Saboda dukkan mu mun zo mu bauta ne a duniya,
Dukkaninmu na ma'amurai ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To alhamdulillah, bari mu dawo kuma kan amakinul jinni, inda suka fi cincirindo.
To, inda suka fi haɗewa.
Cincirindo, eh. Al aswaq, na ɗaya, aljanu suna yawan cincirindo a kasuwa.
Mu kuma aikin mu kenan zuwa kasuwa, mata ma yawanci wallahi.
To su ma nan ne gurin cincirindin su. Akwai hadisin Salman inda ma'aikin Allah alaihi salatu wasallam yake cewa la takunanna in istadata awwala man yadkhulu suqa wala akhira man yakhruju minha. Ma'aikin Allah ya ce la takunanna in istadata, in zai yiwu, bawan Allah, kada ka zama awwala man yadkhulu suqa, Farkon mai shiga kasuwa, wala akhir man yakhruju minha, kuma kar ka zama ƙarshen mai fitowa daga Kasuwa.
farkon wanda zai shiga. kasuwa.
Me yasa? Li'annaha masakinul jinni wa shayatin, gurin dandazo ne, gurin ne na dandazon shaidanu da aljanu.
Gurin zaman su ne. In ka zama awwal man yadkhul, za ka iya gamuwa da hatsari.
Tunda
In ka zama akhir man yakhruj, za ka iya gamuwa da hatsarin su. Saboda ma'aikin Allah sai ya hani, ya ce in sadaka inda za ka iya, to la takun awwal man yadkhulu suqa wala akhir man yakhruj minha. To ana inda ma yan misali, akwai wani mutum da ya zo mu, dan kasuwa ne, babban dan kasuwa a garin Kano yake, babban dan kasuwa ne. Yace wallahi malam, in na je kasuwa ta yanzu bana iya kuma sai bacci. Daga na shiga sai bacci ɗauke ni, kuma idan a cikin bacci nan sai na ta yi mafarkai, ina mafarkai har ma ina yin magana ana ji, ni kuma bacci nake yi. Mafarkai haka yake yi na ban tsoro, har ma ina yin magana, maganan ma ya kurma ihu kuma duk ana ji inda kasuwa. Amma in ya dawo gida baya jin wannan. Haka ma idan yana gidansa bai je kasuwa duk baya jin wannan. Amma yana taka kasuwan nan haka zai ji. Sannan ga ciwon kai matsananci, sannan babu dama ya karɓi kuɗi na ciniki ya saya ko ya sayar, duk ba dama.
Ba zai iya yi ba.
Da na bincike shi, na karanta masa ruƙuya musamman akan wannan ciwon kan da baya sauka, duk maganin duniya zai sha baya sauka.
Baya sauka.
Na karanta masa ruƙuya, sai ga aljan, malam, malam, wannan mutumin tun da asuba ya zo mana, asuba shi ne ya zo ya tashe mu daga bacci, muna bacci da mu da iyalanmu, ya zo ya tashe mu. Wannan shi yasa mu kuma muka sa masa baccin, shi ma ya ringa yi yadda muke yi. In ji aljani a bakinsa.
Ya dinga yin ma yadda suke.
Eh, bacci muke malam, bacci muke, ya zo ya tashe mu. Shi ne ya zo ya tashe mu da muna bacci mu, muna huta, ya zo ya tashe mu. Shi yasa mu ma muka saka masa wannan baccin, muke hana shi kuma siye da sayarwa. Ba dama ya siya, ba dama ya siyar.
Wato yanzu ba dan an tashi an yi ruƙe ba, kaga in wani ne sai Sai ma ya ci asiri aka masa, ya kama harakar wani
haka zai ta zama. Yawwa, ai abin da ya kawo shi gun ruƙuyar ma ciwon kan da baya sauka, ba wai wannan mafarkan Amma da ma mafarkan suna bai kowa mamaki, domin har magana yake yi, zai kurma ihu a cikin bacci kuma zai magana kuma za a ji.
da yake ba.
Sai dai a ta mamaki kawai mutane.
A ce me ya same shi?
Me ya same shi? Amma ciwon kan nan da baya sauka shi dame shi, kuma shi kawo shi gurin mu. Kuma karanta masa ruƙuya sai ga aljanna.
Yace sai
Malam kana kona, malam kana kona, malam kana kona, haka malam kana kona mu.
A'a.
Malam ka daina kona mu, malam. Wannan mutumin, malam, wannan mutumin zuwa ya hana mu, muna huta ya zo ya hana mu. Kin ga wannan ya zo daidai da hadisi manzon Allah ko?
Eh, ya zo daidai da shi.
La takunanna in istada'ata awwala man yadkhulu suqa wala akhir man yakhruju minha. In zaka iya, kar ka kuskura ka zama awwal man yadkhulu suqa.
Kai ne farkon shiga.
Kin ga hatsarin ko?
Eh, na ji. To kuma babu addu'a ta kasuwa?
Akwai addu'a. Kwarai da gaske.
Eh, ta shiga kasuwa.
Ai hatta hajiya, ai addu'o'in ba a yi ne ai. Ai abin da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam ya ce da mu, tun daga gidanka idan zaka fita, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Idan ka faɗi wannan, ma'aikin Allah abin da ya ce la yazalu bika ma'allahi hafizan ila an turja. Baka gushe ba a cikin kariyan Allah har ka je ka dawo.
Har ka dawo.
Inda kai wannan addu'a.
Eh, bismillah tawakkaltu
tawakkal Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wa kadhalika al-hal in ka dawo, idan ka shiga gidanka, ka ce bismillahi allahumma inni as'aluka khairul mawlij wa khairul makhraj, bismillahi walijna wa bismillahi kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna. Idan kai wannan addu'an, qalati shayatinu la mabita lana al-yawma. Sai aljanun da ke bin ka su ce a yau ba mu da gurin kwana. Ai da mun ka'ida, duk mutumin da ya dawo daga gona, ko mutum ya dawo daga kasuwa, ko mutum ya dawo daga wajen aikinsa, ko mutum ya dawo daga kantinsa, aljanu ke bin sa. Suna bin ka har zuwa gidanka.
Saboda su gani inda kake.
Su bi ka, dama bin ka suke yi. In suka je ƙofar gidanka, in kai wannan addu'a, bismillahi allahumma inni as'aluka khairul mawlij wa khairul makhraj, bismillahi walijna wa bismillahi kharajna wa ala allahi rabbina tawakkalna, sai su ce la mabita lana al-yawma, yau ba mu da gurin kwana, mutumin nan ya kore mu. Fa yuwallun mudbirin, sai su juya a guje, ka kore su. Amma idan baka yi ba, Sai su ce a laqad adrakna al-mabita, yau mun samu gurin kwana, mutumin nan ya bai kore mu ba, sai ko su bi ka.
sai su shiga.
Kana zuwa an kawo maka abinci, kila shi ma abincin ba bismillah, Sai laqad adrakna al-mabita wa ta'ama, yau mun samu gurin kwana ko mun samu abinci.
Allah ya mana tsakanin da su.
Kin gane ko?
Hasbiyallahu wa ni'mal.
Yau mun samu gurin kwana ko mun samu abinci. Saboda me? Saboda duk ba ambatan Allah.
Bas ya kamata mu dinga ambatan Allah nan gaskiya.
Dole ne hajiya, wajibi ne.
Wallahi.
Ambatan Allah.
Allah dai ba mu sa'a.
To amin amin hajiya.
Malam, a gaskiya malam, wannan shiri ko da yaushe gaskiya in muna yi in ga kama a ƙara mana lokaci akan irin abubuwan da kake bada bayanai ne masu muhimmanci, amma lokaci ne baya isan mu.
Gaskiya ne.
Amma insha Allah wani makon za mu ci gaba, amma yanzu kafin mu rufe shirin sai ka ɗan bada bayani akan wuraren da za a same ka.
To masha Allah, yan uwa masu neman saduwa da mu, ku same mu a cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi cikin garin Kano, wanda ni kaina na ke samu na, ko kuma cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke cikin garin Minna a nan Bosso Road, wanda yake opposite Fire Service, Alhaji Bello Plaza, wanda yake bayan Polaris Bank a nan Bosso Road kenan, bayan Fire Service a garin Minna. Sai kuma garin Kwantagora, a nan sabon garin Kwantagora, daura da gidan Alhaji Bawa Rijau, jikin masallacin gidan Dan Musulmi. Sai kuma ƙasar Nijar, muna nan garin Yamai ko kuma Niamey, wata unguwa mai suna Zabarkan a cikin tsohuwar sinima da kuma tsohuwar Kes Yantala. Sai ƙasar Chadi, a nan cikin garin Injamaina, Share a Barmel, layin Alhaji Sidi Marigayi, duka akwai jami'an cibiyar Dan Fodiyo. A nan Najeriya idan mun dawo a garin Kaduna, muna nan gadar Dan Bushiya, idan an sauka akwai Damax Plaza, daura da iya Rano gidan mai. Sai jihar Kebbi a cikin garin Jega da garin Sokoto a nan Ƙofa Atiku, daura da gidan Malam Aliyu gidan Kanawa. Duka za ku iya samun mu taimake ku akan wannan aiki da muke yi, wannan yaƙi da muke da shi da aljanu da kuma cuka al'amradul fattaka, cuka masu rugurguza jiki, al'amradul khatira, cuka masu hatsarin gaske, al'amradul muzmina, cuka masu ɗaukar dogon lokaci, duka mukan yaƙe su kuma a samu lafiya. Yan uwa, ko a kira nambar waya kamar haka, akwai 08023633128 da kuma 08035596017, sai 08067272451 da kuma 08143775644. Wannan su ne lambobin cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center. Ga mai neman ƙarin bayani ko ƙarin haske sai a kira domin samun bayani.
Masu kallon mu, ina fatan kun amfana da wannan shirin kuma kuna biye da mu, kuna ga yadda tattaunawar mu ta kasance a wannan mako. Amma muna nan dai akan wannan maudu'in namu na masakin aljinni, ana nan ana tafiya daki-daki a wannan shirin. Idan kuna tare da mu, duk wata matsala da muke nema ga baki ɗayan mu waraka, to ta zo daga Allah insha Allahu Rabbi. Ku kasance tare da mu. A madadin ni da na gabatar da wannan shirin, wato Jamila Isa Abubakar, a tare da ni akwai Malam Abdullahi Idris Muhammad, shugaban cibiyar Ɗan Fodiyo Health Center a Ɗorayi. Ina muku fatan alkhairi, a sharuwa lafiya.